Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So congratulations ga illahirin pioneers wanda suka yi mining ɗin Pi Network. Domin Pi Network sun cika alkawari, yau 20 ga watan February an yi open mainnet na Pi Network. So a halin yanzu akwai exchange kala daban-daban manya guda uku wadda aka yi listing ɗin Pi akan dala 3.4. So wanda farashin kuma yana fluctuating, yana sauka yana hawa. So a halin yanzu da nake bidiyon nan, farashin ɗin Pi yana around 0.7 to 0.8. Akwai exchange guda uku wanda suka yi listing ɗin Pi. Akwai Gate.io, akwai OKX, sannan akwai Bitget. Bacin su akwai wasu exchange da dama wadda nan gaba za mu gani, wadda yadda za ka iya hada-hada na Pi Network, za ka iya siya, za ka iya siyarwa, sa'annan kuma za ka iya trading ɗin Pi. So Pi Network wannan open mainnet ɗin sun buɗe ƙofa ne ta yadda sun ba wa dama pioneers su yi amfani da Pi a local business ɗinsu. Pi Network sun kawo tsari ta yadda za su ba wannan innovative applications ɗin wa developers domin su ɗora manhajar su a kan tsari na Pi Network blockchain, ta yadda mutane za su iya zuwa su yi transaction through peer to peer transaction, su siya kayayyaki maybe online ko wani services na online, su biya da Pi Network, ko kuma in su ne masu business ɗin su karɓi Pi Network su canja shi a matsayin kuɗi. So Pi Network ya zo da tsari na musamman a ɓangaren cryptocurrency ta yadda su ba su yi tsari na ICO ba. So su sun tsaya sun tantance a dukkan illahirin pioneers. A halin yanzu akwai 16 million pioneers, mutane daban-daban, pioneers mutum sama da miliyan 16 wadda already an yi migrating ɗinsu, za su iya hada-hada da Pi Network. So wannan ba ƙaramin nasara ba ne. So Pi Network sun ce kada mu yi gaggawan sai da Pi. Kamar yadda suke faɗa, Pi kuɗi ne ta ɓangaren cryptocurrency ta yadda wadda ba su san crypto sosai ba ma za su yi amfani da shi. Sa'annan kowa da kowa yana da dama ya samu accessing ga Pi Network, ya yi mining ɗin shi through application ɗinsu. Har yanzu ana mining ɗin Pi, ba wai an daina ba. So maybe kuma zuwa nan gaba za su yi halving ɗin shi, adadi na Pi da mutum yake samu, maybe yanzu a sati kana samun guda ɗaya, so za su rage shi. So har yanzu ana mining ɗin Pi, ya zama accessible ga kowa ga kowa a duka faɗin duniyan nan. So Pi Network suna cewa za a iya amfani da shi a local market, sa'annan da kuma online market da kuma exchange da ko'ina da ko'ina. So ba abu ne na gaggawa ka tattara Pi ɗinka ka siyar ba, suna ba da dama mutum ya yi haƙuri. Project ɗin yanzu yana jariri ne, a hankali a hankali a hankali so darajarsa zai na hauhawa. Duba ga cewa idan ana samun massive selling na Pi shi a cryptocurrency, coin sai yana dumping, yana sauka ƙasa. While idan kuma ana buying ana buying, so darajar coins zai zama na yana hauhawa. So ya danganta daga demand and supply. So wannan shine ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop da kuma Pi, zaka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.